Mai gida, mutane na yawan tambaya akan yadda za su yi istihara, kamar idan za su yi aure su gane cewa auren nan akwai alkhairi a cikin shi ko babu. Su me za ka ce kansu?
Akan mutanen da suke magana ta istihara, idan mutum zai yi aure, ya alkhairin abin yake, ko kuma kada ka je ka faɗa mai farar kafa ake nufi kenan. Akwai wadda idan tauraron ka yana da ƙarfi, ka je ka ɗebo wanda gaba ɗaya taurarin ta a rufe yake, wallahi komai naka sai ya dagule. In kuɗi kake samu ma za ka bar samu da yawa. Idan kuma kasuwanci kake, komai dai zai rikice ma, ka rasa gane wai me yake faruwa. Ka fahimta ko? So wannan shine. So abu na farko dai, mutum ya yawaita yin sadaka. Sadaka yana hana, tana toshe ƙofofin bala'i. Duk wani abin da ba alkhairi ba ne ba, Allah zai sa ba zai same ka ba idan kana yawan yin sadaka. Wannan zan bayar da sirri ne akan abin da aka tambaye ni akai. Mutane na yawan complain akan shi, ana yawan duba comment, ana magana akai. Da farko dai, idan aka ce maka yau zaka tafi neman aure, akwai wata yarinya wadda ka gani kana so, kana zuwa fira gurinta. Idan kana so ka gane abin nan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, ba sai ka je ka ce wani malami maka istihara ba, ba sai an ma istihara ba. Bari in faɗa ma yinda za ka yi makanka ka gane alfarma annabi. Za ka siyo wuƙa. Idan ka siyo wuƙan nan, sai ka buɗe ta daga cikin gidanta, ka tafi da ita gidan tururuwa. Ai duk tururuwa duniya za ka samu tana fitar da hanya kowane lokaci, za ka samu akwai hanyoyinta. To kowace hanya ka samu, za ka je jikin saita hanyar, za ka riƙe wannan tsinin bakin wuƙa haka. Za ka ce, "Ya Allah, ni wane ina neman wance aure. Allah, idan akwai alkhairi a ciki, Allah ka bayyana mani ta hanyar da zan gane, ko a farke ko a mafarki." Kana tofawa wannan tsinin wuƙa, sai ka caka akan wannan hanya inda tururuwa take wucewa, ka caka a tsakiyar hanyar, sai ka taho ka. So idan ka zo za ka yi sadaka ne da siga ake yi. To alfarman annabi, idan ka kwanta bacci, saboda ita tururuwa iska ce, iska ce, duk masanan duniya su ma iska ce. So idan ka zo ka kwanta, in Allah za ka yi mafarki. Idan ka yi mafarki ga kanan a cikin kasuwa da yawan mutane a cikin kasuwai, ko ka yi mafarki ga kanan wurin wani taron mutane dai haka, to in Allah da auren ku da zai tabbata kuma kamar ma an ɗaura ne. Idan ka yi mafarki kuma ga kanan ruwa za su cinye ka, ko doki ya biyo ka, ko kare ya biyo ka, ko kuma kai mafarki kana firgita haka, to kai haƙuri da aurenta, wallahi ba alkhairi ba ne ba. Wannan shine abu na farko. Na biyu, idan kana son ka ƙara gane wannan ƙawar da ka saka, za ka je ne dama da mari ka saka ta. Tun da sassafe kana zuwa gurin, idan ka samu an zara wannan wuƙar babu ita, wallahi ka rabu da wannan yarinyar. Duk irin son da kake mata, ka rabu da ita. Idan kana zuwa ka samu wannan wuƙa inda ka saka ta, ka sa hannu ka zare ta, alfarman annabi sallallahu alaihi wasallama za ka samu wannan yarinyar auren ku da ita akwai yiwuwar shi kuma akwai alkhairi a ciki. Da ka samu wannan wuƙa wannan wurin, sai ka ce Allah alhamdulillah, sai ka ɗauka, sai ka taho, sai ka sadaka. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka samu ƙarfin taurari, kuma za ka ga ita kan ta taho da alkhairai da yawa a cikin auren. Idan kuma ka samu saɓanin haka, za an zara wannan wuƙa an tafi da ita, to ka rabu da wannan auren. In kuma ka matsa, to akwai matsalar da lallai wataran za ka ce an taɓa faɗa maka dama ka gani. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi. Sunana Halifan Fada a Nigeria, a jihar Katsina, ƙaramar hukumar Jibiya. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ba mu ikon taimaka ma 'yan uwanmu da ganewa akan haka. Jama'a, ina jawo hankalin mutane a tashi, ka tashi ka tsare jikinka. Billahi la ilaha illa huwa, duniya ta zo ƙarshe. Mai hankali ya san haka. Ka tashi ka tsare jikinka. Neman kuɗi, kai ta neman kuɗi kamar za ka kashe kanka, ba hauka ba ne ba. Ka tashi ka tsare jikinka da dafa'i da kariya da sauran abubuwa. Wani banza zai kashe ka wallahi. Don haka wani kuma kullum gurin shi za a yi maka sharri ko makirci. Haka zalika kuma ina ƙara kiran mutane, na ƙara jawo hankalinsu da a tashi. Duk wanda ya san cewa zai tafi gona ko wani guri, ya kasance akwai makami a tare da kai. In dai a cikin Najeriya kake, ko wuƙa ko bindiga ko wani abu, ya kasance kana da makami a tare da kai. Saboda Najeriya ta lalace. Billahi la ilaha illa, musamman abin da muke yi. Kowa ya tashi ya tsare jikin shi. Ine ma kowa fatan alkhairi.